Government College Ibadan, da aka gano shi ya ce ba ita ya je ba, ya ce ya je Government College Lagos kuma ya fita 1970. To ita wannan makarantar ba a ma buɗe ta ba sai 1974. Wannan takardar bogi din da ya ce ya samu a Lagos, da ita ya ɗauka ya je America, Chicago ɗin nan, ya ba su takardar bogi, ya ce gashi ya yi makaranta. Akwai za a duba a gani cewa eh, an ɗauke shi, amma sun ce ya je wasu courses kafin ya zo ya ci gaba. Babu inda aka gwada cewa Bola Ahmed Tinubu ya gama makaranta an ba shi takarda. Na farko dai, abin da nake son jama'a su gane cewa kundin tsarin mulki bai tambaya ba ya je makaranta bai je makaranta ba. Abin da wurin tambaya shine, shin wai takardar da duk wanda ya tsaya zaɓe ya mika ma INEC ta gaskiya ce ko ta bogi? Maganar gaskiya ita ce, kuma wannan ba ni na ce ba, university ɗin nan ta zo kotu sun rantse sun ce wannan ba su suka ba da wannan takardar ba. Ai babu wani ma batun magana. Amma za ga suna ta biyan mutane suna cewa eh, ya je, ya je kaza da kaza. A'a, a'a, gaskiya ɗaya ce, daga kinta sai bata, kuma ya daɗe yana bace a ɓata, ƙarya kawai ake bana. Kuma mu mun tashi muna ɗaga murya cewa ba za mu bari wannan abu ya faru ba a ƙasan nan, cewa a zo a kada a karya abin da kundin tsarin mulki ya ce. Kuma muna gaya ma lauyoyi, manya-manyan judges, alkalai na Supreme Court sun fi mu sani kuma sun san gaskiya, sun fi mu yadda za a karanta abu.
Farfesa, abin shine mutumin da ya yi sanata sannan ya yi gwamna. Mutane suna ta mamaki, ya yi sanata ya yi gwamna lafiya lau, ya ci zaɓen Najeriya da ƙuri'u sama da miliyan 8. Ya sannan kotun sauraren zaɓe ta tabbatar da cewa shi ne ya lashe zaɓe. Kuma yanzu a ce kuma ana ta biyan sa da waɗannan batu na takardunsa da sauransu haka, mutane suna ta mamaki, ya za a ce mutumin da ya wannan kuma har yanzu dai wata takardunsa ma ana da tababa a kansa?
Good. Ka san dalili? Wato ƙarya hure take bata 'ya'ya. Wato duk shekarun nan, shekara 20 da wani abu da ya yi a Lagos, ana mashi rufa-rufa ko yana buɗe mutane ido. Yanzu sai Allah ya kama shi, ya zo ya ce zai nemi shugaban ƙasa. To da ya nemi shugaban ƙasa, duk duniya na kallon shi da Najeriya na kallon shi, amma a Lagos shine sarki, sai abin da ya ga dama. Da ya nemi shugaban ƙasa aka yanzu ana ƙarara ana buɗewa a gani, sai gashi duk shekarun nan ashe duk ƙarya ne. Saboda haka komi yayi a baya, ya yi gwamna, ya yi meye, ya yi meye, wato ya yi shi ne akan ba ka'idar abin kundin tsarin mulki ba. Shugaban ƙasa dai na neman shugaban ƙasa na Najeriya, ba mutanen Lagos kawai zaka shugabanta ba. Mutane Najeriya miliyan 200, kuma muna da hurumi mu bincike ka mu ce wannan takardun da ka ba da ba gaskiya ba ne, saboda haka ka karya abin da kundin tsarin mulki ya ce. Magana kenan. Saboda haka duk abin da ya da ya yi sanata, ya yi menene, ya yi menene, ba shugaban ƙasa ya ba, komai ya yi da a Lagos ne. Yanzu ka zo kana son ka yi shugaban ƙasa, ga abin da kundin tsarin mulki ya ce. Ashe ma ka riga ka ba da wannan takardar bogi ga hukumar zaɓe. Babu wanda ya ce kai da kanka ka je ka ba da, ka kada ka karya abin da kundin tsarin mulki ya ce. Kundin tsarin mulki ya fito ƙarara ya ce duk wanda ya wannan bai ma kamata ya bai cancanta ya fito zaɓe ba. Ba ni na ce ba.
Yanzu an yi kamar watanni sama da 4 da shi shugaba Tinubu ya hau mulkin Najeriya. Kuma tun da muka fara wannan tattaunawa wurin minti 40 baka faɗa abu guda da shi shugaba Tinubu nan ya yi na da za a iya cewa na murna ba. Shin idan ka ajiye siyasa da kuma cewa kai kana adawa da shi misali a gefe guda, ka kalle shi a matsayin shugaba, me za ka bayyana wa 'yan Najeriya cewa ka ji daɗin wannan abu da shugaba Tinubu ya yi?
Wallahi gaskiya, wato in mutum zai ta ƙarya ya je ya ta ƙarya, amma ni ba haka na tashi ba, ba haka na nake abin da ɗin da iyalina ba. Gaskiya ɗaya ce. Gaskiya shine mu ba mu ga komi ba yau wata 5 in banda azaba da wahala da aka sa mutane ciki. A gaya mana abu ɗaya, mai ya tashi, dala ta naira ta taɓarɓare, komi na tsada, tsaro gashi ɗauka yara ya dawo, sannan ƙasa na tangal-tangal, Kana ta ba mutane ɓangaren ka kawai kawai makamai. Ni ban ga wani abu ba. Mutanenmu na cikin wahala, mutanenmu na cin dusa, mutanenmu na cin tafasa kawai, yara na kwana babu abinci, mutane na barin iyalinsu don babu abinci. A ce mana wai akwai wani abu da za mu gani, kuma shugaban kasa bai taɓa yi mana magana ba. Za Malam Zaharuddin, wallahi ni ban gani ba. Duk masu gaya musu ƙarya suke, ni kuma ban iya ƙarya ba.
To menene saƙonka na ƙarshe kuma a taƙaice ga 'yan Najeriya?
Saƙona na ƙarshe a 'yan Najeriya cewa a ci gaba, ƙasa tana cikin mawuyacin hali. Wannan ƙasar ita kawai muke da shi. A ci gaba da yawaita addu'a, mu zauna lafiya, amma gaskiya dole a bi gaskiya. Za a bi abin nan har kotu ya nuna cewa President Bola Ahmed Tinubu ya miƙa takardar bogi ga hukumar zaɓe, kuma kundin tsarin mulki ya ce duk wanda ya haka bai ma kamata ya hau zaɓe ba. Saboda haka ni shawara ta gare shi cewa ya sauka, in bai sauka ba a tsige shi. Amma jama'a dole muna da haƙƙi mu tabbatar cewa an yi gaskiya. Allah ya ba ƙasar nan lafiya da zaman lafiya, kuma duk wahalar nan da ake ciki, ya Allah ya kawo mana sauƙinta. Na gode, Malam Zaharuddin.
Farfesa Usman Yusuf, tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta Najeriya NHIS, a DW Hausa tana godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode, Malam Zaharuddin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.